Kamar yadda muka saki bidiyo ɗazu da safe kan abin da ya shafi yaranmu da aka yi, da aka kama su aka tsare su saboda zalunci da nuna ƙabilanci da son kai da rashin imani da son zuciya da duk wani rashin tausayi da kuma nuna cewa mu ba mu isa ba, ba mu kai ba, duk abin da za mu yi mun isa. To, a duk bayanan da zan yi, kusan na ɗan tsakuro waɗansu daga ciki na yi, duk da bayanan ba ƙarewa suka yi ba, amma yanzu abin da nake so ƙara a kai, na farko, akwai matasanmu musamman na arewa waɗanda waɗansu lauyoyi ne, waɗansu 'yan gwagwarmaya ne, waɗansu 'yan kaza ne, 'yan kaza ne masu ƙoƙari. So ina son ɗan yi jan hankali game da su waɗannan matasan masu ƙoƙarin gwagwarmayar ganin cewa lallai arewa ba a danne ta ba, ko in ce mu 'yan arewa ba a danne mu an zalunce mu ba, suke ta gwagwarmaya ba dare ba rana, wanda mu ma wani lokacin in mun samu dama muna taya su iya bakin gwargwadon abin da za mu iya. To, akwai wani bidiyo da ya ja hankali na na ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya ɗin, wato Barista Abba Hikima, wanda na ga har kusan ya ɗau zafi yana magana kan mutanen da suke kiransa a waya suna nuna masa cewa su a matsayinsu na lauyoyi a arewa ko a jihar Kano ba su yi wani ƙoƙari ba da sauransu, ma'ana dai maganganu masu kama da wannan. To, na farko abin da nake so in gaya wa duk wanda zai irin wannan aikin na gwagwarmaya, ba Abba Hikima kawai ba, kowaye, ka dasa a ranka cewa akwai wanda kai ne ma za ka yi ƙoƙari ka ceto shi, sai ya taka tsandauri ya dawo gidansu ya kwana, da safe ya ce baka yi masa komai ba, ya zage ka ya ce aikin banza ma kai, shi da ma baka karɓo shi ba da zai fito. Saboda haka wannan kaɗan kenan daga cikin hali na ɗan adam, domin shi ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya riga ya faɗi waye shi. Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a wa idza massahu alkhairu manu'a wa idza massahu sharru jazu'a. Idan abun sharri ya same shi, to abin da zai dinga zuzuta. Idan alkhairi ya same shi kuma zai ɓoye, ba za ma ka san ba. To saboda haka a duk lokacin da ka ji a ranka, duk lokacin da kake mutane abin alkhairi, ko da kuɗinka ne, ko da lokacinka, ko da meye naka ba, ko rayuwarka ka bayar, to kar ka ji a ranka cewa wannan abin alkhairin da kake musu 100% ɗinsu ko 80% ɗinsu za su saka maka da alkhairi. Yanzu ka jira cutar wasu ne kawai. Abinda dai kurin ya rage maka shine idan dan Allah kake yi, kurin ka ci gaba. In kuma kana yi ne dan wani abun duniya, to in kana samu ka ci gaba da mai da hankali kan abun nan da kake samu, ka dora inda ka tsaya. In baka samu, kurin ka daina. Kamar yadda na sha faɗa, na sha rantsewa, wallahi summa tallahi, duk abin da nake yi ba wanda yake sani, ba wanda yake zuwa ya ban kuɗi ko ya kira na waya ya ce yi ce kaza, yi abu kaza, yi magana kan su wani, wallahi ba wanda yake sani. Kurin duk abin da ya faru, idan na ga ina da idea akai, na ga ina da cikakken bayani akai, zai in na ga ya kamata in magana, kawai zan fito in yi magana. Amma lalle ko ni kaina a videos, watakila wani lokacin da comment section, wani lokacin in hannuna ya kai na taɓa, domin bana duba comment section. Babu irin kalan zagin da bana gani, babu irin rashin mutuncin da bana ji, amma kwata-kwata ba mu zan kawo da kaina ni kaman ban gani ba. Kuma duk masu faɗan wa'innan maganganun, ni ba za ku ba wanda ya isa ya hana ni ko ya sa in daina, domin dama baka sa ni ba. Ba na jiran ka biya ni. Ina yi ne na farko dan kaina, dan al'ummata, dan yan uwana duka. Wallahi ina yi ne kurin saboda wannan. In ban da wannan ba abin da zai sa ni da ai yan kudu, duk da ba a musu zalunci irin namu, ai su ma suna da tasu matsalar, amma na mun taɓa magana kan yan kudu, muna taya su akan wani damuwar su? Ba ruwan mu da su ba. Saboda me? Matsalar su daban, tamu daban. Amma na sha faɗa, ba daidai ba ne baka taɓuka komai ba kan al'ummarka, wanda yake yin ƙoƙari ko iya bakin ƙoƙarin sa wajen ya taimake su da dukiyarsa da iliminsa da lokacinsa da ya ba da rayuwarsa, ka koma gefe kana ci masa mutunci. Kuma abu na gaba da nake so na gaya wa su matasa 'yan gwagwarmaya waɗanda suke cewa dama shi yasa suka ce kar a yi zanga-zanga saboda sun san abin da za ta haifar kenan.
Waɗannan dama za su faɗi wannan maganar. Me ne dan kaji sun faɗa kuma sai su dame ka? To ai dama, ai wallahi da ba su faɗa ba ni zan yi mamaki. Inda wa'innan mutanen ba su fito sun ce dama sun ce kar ai, wallahi zan yi mamaki. Amma faɗar su yasa sai lissafi na ni ya bani daidai. Saboda na fi so dama duka su fito su gama faɗa, shikenan. In sun fito sun gama faɗan dama sun ce, shikenan, sai a zo a haɗa kai da mu da su kuma a gaya za a yi, dole a kawo gyara. Shi ne gurin magana. Amma in ba su faɗa ba suka yi shiru, to kaga dole sai sun zo sun faɗa. In suka faɗa suka huce, to tukuna sannan sai kuma a zo a gaya za a yi a gyara. Amma tun da already yanzu suna ta fitowa suna faɗa, suna ce dama sun yi, dama sun yi kaza, wanda kuma sun riga sun manta akwai abubuwa da yawa na zalunci da Tinubu yawa 'yan arewa. Ba zanga-zanga aka fita yi musu ba, ba zanga-zanga. Yanzu ministries, ma'aikatan gwamnati manya-manya da Tinubu ya ɗauke daga Abuja ya mayar Lagos, zanga-zanga aka yi? Wannan zanga-zanga aka yi? Mutane nawa ne a Barkatai Family yanzu maganar da ake yi, kyasa-kyasai na jami'an tsaro, 'yan sanda ko wani abu mai kama da haka, waɗanda an zalunci waɗannan mutanen, ba gurin zanga-zanga ba ne ba. In dai kana sauraron Barkatai Family, akwai kyasa-kyasai na al'ummanmu na arewa. Akwai faɗan sandan da kurin ya zare bindiga matake a nan Abuja ba, ya kashe mutum uku ne ko mutum huɗu saboda karuwarsa ta saci waya a adaidaita sahu. 'Yan arewa ne, 'yan Zamfara aka yi wannan abu a nan Abuja. Su wayannan su ma zanga-zanga suka yi. Wutan NEPA da aka katse mana da gangan, zanga-zanga muka fita, sai aka ga ya kamata a katse mana wutan NEPA. Ya kamata ku yi kanku adalci, ku gane hanyar da wannan, ya sunansa, Tinubu ya ɗauko, ko ku fita zanga-zanga ko kar ku fita zanga-zanga, wallahi sun wata wallahi in ba mu tsaya da gaske ba arewa, wallahi Tinubu ya shirya ganin bayan arewa. In ba ku da, wallahi tallahi mutanen mu, ko in ba za ku yi hankali ba kar ku, in dai ba za ku yi hankali ba kar ku je ku ta zargin junan ku, wannan ya ce wane ne, wannan ya ce wane ne. In bala'i ya same ku, ba za ku zo ku haɗa kai tukunna ku yi fesin ku maganin matsalar ba. Abin da ake kira duk masu wayewa haka suke. Yanzu yan kudancin Najeriya, Yarbawa ko Inyamurai, da Allah ɗan kashe mun fanka. Yan kudancin Najeriya, Yarbawa ko Inyamurai, idan bala'i ya samu wani a cikin su, ba a tsayawa zargin juna. Abin da ake fara yi shine a zo a tattaru a yi maganin matsalar tukunna. In wani ne a hannun jami'an tsaro, sai sun tattaru sun karɓo shi. Yanzu dan Allah yan arewa ku kalla, Nnamdi Kanu yana hannun gwamnati tun zamanin Buhari. Ka je ka bincika ka ga ƙoƙarin da Inyamurai suke yi wajen sai Nnamdi Kanu ya fita. Nnamdi Kanu ba mutane ke kashewa ba? Ko kun manta ne ku yan arewa? Nnamdi Kanu ba mutane yake kashewa, yake abin da ya ga dama. Su kansu Inyamuran, duk da manufofinsu ne yake ƙoƙarin a tabbatar musu da shi, amma ya buwaye su, domin iya abin da ake kurin na sit at home ma ya ishe su. A ce kurin kwana 3 ne kurin za a yi aiki a garin Inyamurai, yan Niger Delta ko kuma ba Niger Delta ba, masu ƙoƙarin fafutukar kafa ƙasar Biafra sun hana a fito a yi aiki ranar Monday da ranar Talata, sai dai Laraba, Alhamis, Juma'a kawai. Tattalin arzikin ɓangaren Inyamuran nan a yadda yake a da kafin wannan rikita-rikitar tasu ya ɗan yi ƙasa. Amma ku duba ku gani, da aka kama ɗan uwansu Nnamdi Kanu, ba su je can suna zargin junansu wane da abin da sun haɗa kai a yanzu da gwamnoninsu da sanatoci da 'yan majalisu suna nan kullum, ba sa fadar Tinubu, ba sa fadar, ba sa ofis ɗin Attorney General, ba sa ofis ɗin wani da wani, suna ƙoƙarin a saki Kanu. In an sake shi, a je a sasanta a gida. Haka ake yi, haka ne masu ilimi haka ya kamata su yi. Kuma duk idan kana son rayuwar al'ummar ka ta kyau, haka ake yi. Ku duba Sunday Igboho, wanda da shi ne zan rufe. Bayarabe ne. Ku duba ku ga abin da ya ku duba ku ga irin goma ta arziki da Buhari ya yi wa Yarabawa a zamanin Buhari na shugaban kasa. Amma a wancan zamanin ne fa Igboho ya tada rikici a garin Yarabawa, shi ma yake ƙoƙarin lalle sai dai a raba Najeriya a Yoruba land, yake ta kashe-kashe shi ma a wurin. Amma da gwamnati ta kama shi, ana tuhumarsa shi ma da laifi na cin amana, domin wannan kai tsaye laifi ne dama na cin amanar ƙasa, ana tuhumarsa da wa'ancan laifuka. Me ya faru? Da su Obasanjo da su Tinubu nan duka su ne suka tsaya sai da Igboho ya fita. Wa'annan bidiyoyi na yi irinsu da yawa a cikin page page ɗin ko a cikin bidiyoyi na videos ɗin na baya. Yanzu an waye gari Igboho ya yi free. Da ya free yanzu ya koma gida, sannan idan ma suna da wani gyare-gyare da za su yi masa, za su gaya masa, sannan a zo a sasanta. Amma mu banda mu, waɗanda suka ce kar a yi zanga-zanga a baya, ba kun ce kar a yi ba, ko ai magana ta riga ta ƙare. Mu da muka ce sai mun yi kuma mun yi, shikenan. Wannan shine dalilin da zai sa a yi wa'innan yaran wannan abu, saboda kurin an yi, shikenan. Mu yanzu yan arewa kenan an cancel na zanga-zanga arewa, ba a isa a yi ba. In an yi magana sai ka ce mana wai musulunci, a shari'a musulunci ake yi. Musulunci ba da alaka da wannan abun da kuke ƙoƙarin haɗa da shi. Ba zai yiwu ba.
Daga lokacin da aka yi wannan zanga-zangar aka gama wannan ɗin nan ta yanzu, 'yan kudu sun yi zanga-zanga ta kai wajen guda biyar. Yarabawa, daga Yarabawa zuwa Inyamurai, wallahi sun yi zanga-zanga ta kai guda biyar. First October ɗin nan akwai Omo Sowore ne, wancan mai Sahara Reporters, akwai wani ɗan gwagwarmaya ɗan Lagos, Bayarabe ne. Daga Ingila ya bugo waya ya tattara yaransa ya ce gashi nan ya taho Najeriya, za a yi zanga-zanga ran 1 ga watan 10 nan. Yana da airport DSS suka kama shi akan maganar zanga-zanga. DSS suka kama shi, mutanen su Yarbawa suka taru a DSS office, suka je suka ce basu yadda ba. A ranar wallahi ko awa 1 bai ba aka sake shi. A nan Abuja aka yi, muna kallo a gaban mu ne wannan abun ya faru. DSS suka sake shi saboda me? Al'ummarsa sun zo, ba ruwansu da wai magana ce ta kurin. Yana da yanci a matsayinsa na ɗan Najeriya ya zo ya fito ya wannan zanga-zanga. Shikenan sai ya zama cewa saboda malamai sun zo sun bada fatawa cewa duk wanda ya fito zanga-zanga yana ƙoƙarin tawaye ne yake gwamnati, saboda haka da wannan za a dinga amfani ana cutar mu, ana cutar da mu, ana mana irin wannan zalunci. Wallahi ba za mu yarda ba, kuma ba za mu taɓa amincewa da wannan ba. Saboda haka da wannan nake kaina nasiha, nake ƴan uwanmu ƴan arewa ga baki ɗayan mu nasiha. Duka waɗannan maganganun da kuke yi wallahi ba su da wani amfani. Idan za ku zo a haɗa kai ga baki ɗaya, da waɗanda suke ganin cewa watakila abun da aka yi na zanga-zangar nan bai kyau ba, da wanda suke ganin cewa ya kyau, duka babu wanda a yanzu ya samu sauƙi. Kuma rashin sauƙin da ba samu ba dan an yi zanga-zangar ba ne. Tun kafin zanga-zangar me bai faru ba, me ba a yi? A saboda me ya kamata mu dinga amfani da iliminmu da muke da shi da hankalinmu da muke da shi. Ba kurin abu ya same mu kuma sai mu ruɗe. Maimakon mu kamo bakin zare kurin sai kenan, sai mu bar bakin zaren kuma ya sille mana, mu rasa yadda za yi. Da wannan muke addu'a. Ya Allah, duk wanda ke ƙoƙarin kawo naƙasu a arewa, ya Allah ka kawo naƙasu a gidansa, a cikin iyalansa, Allah ka wargaza rayuwarsa duniya da lahira. Duk wanda kuma yake son ya taimake mu yan arewa, ko da ko ba arewa ke ba, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ma ya taimake shi. Sannan lauyoyinmu na arewa da na kudu duka da suke ƙoƙari akan yaran nan, ya Allah waɗannan lauyoyin Allah ka sanya albarka cikin ayyukansu da sauransu. 'Yan siyasan mu su ma da waɗansu mun ga alamun suna motsi, suna ƙoƙari wajen ganin cewa yaran nan an sake su. Ya Allah su ma ka taimake su. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.